Sahbihi ajma'in. Yan kar ku gan cewa in kwana biyu ba yi karatu ba, rashin lafiya na an samu sauƙi kuma alhamdulillah. Muna fata abin da yake hada mu a nan neman yarda Allah ne hada mu a cikin aljannansa. Akwai halayen da muke da shi bashi da kyau. Allah ya sa karatukan da muke yi su zama sababi zuba da wannan halayen mu kokwai ka tara dan shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani duniyan nan wallahi ba komai ba ne. Idan kuke ganin a waye gari a tashi, a waye gari a tashi. Yanzu zance ake yi na tsadan abinci. Zaka tosaya ma talaka yanzu, amma shi talaka in bai kama harshen ba, bai koma ga Allah ba, zai sha wahala nan duniya kuma sha wahala na lahira. Mika na fitina rayuwa na gyarabawa. Akwai yan wayan kasuwa wanda ba su da ƙarfi, sun cinye dukiyarsu, masu ƙarfi sun ki taimakawa. Akwai wanda ya asla ma ba su da shi, wanda suke da shi manyan kuma suna ta kuka. Duk abin da kuke gani ya faru, wala abin da muka aikata da hannunmu, laifukan da muke yi ne, da sharrin da muke yi da hannunmu. Shi Allah yake so ya koya mana hankali kaɗan. Inda muna da hankali shi mu koma gare shi. A kasan nan wani addini za a fito a zagi Allah, ba wanda ke ce komai. Kowa ina hamham sallan da zaka yi wa zaka ma sallan da aka zaga. Da an zagi ubanka da uwan naka da matanka amarya zaka yi shiru. Amma mutum fito ya zagi Allah, ya ce niyans shi ne yake da arshi, al'arshi mallakan niyans ne, niyans yake da iko sama da kasa. Wannan mutum dan Senegal na bakin ana shiru. In shiya sun samu dama su fita mijiya su zagi Sayyidina Umar, su ce Umaru shine farko abin da ake kira 'yan abin nan 'yan karakatu. Ajini ne ba karatu, ajini na suyi-suyin zuciya. Masu kirki kuma suna bacci ko suna rage a junansu. Kuma labaransa duk laifin kayi soki ne wurin Allah, amma karkata ba ikonsa. Shi Allah ne, mu bayinsa ne. Yayin da zaka zauna baka da wani amfani har a taba Allah baka ji, to ka jira Allah ya tashi kama, zai kama mu ne duka baki ɗaya. Ai yunwan ba gani ba tuku, shi da an yi tuban shi an daina. Yanzu kaddara mutum da yake aiki gwamnati ana biya shi 2,000 ya 200,000. Shinkafa kwano na ina da mata guda uku, saboda arewa muke mafi yawa cikin mu inda kake gan yan wa, wani yana da nini uku, wani yana da nini biyu. Ma nini ɗayan nan yan boko ne cikin mu mafi yawa. Tai ikarbo dari, ikarbo 100,000, iso shinkafa nawa, ibiya kuɗin haya nawa, me zai ci? To talaka kuma ya ji daɗi. Kankana da ake sai da shi, shi wani je kankana gonan shi shiga cikin gari sai shi 2,000. Wanda suke kasuwanci a tsakanin talaka su suke daga farashi. Talaka da an bar shi da abincin da yake kasa, masara daidai ne, tuwon daidai ne, muna ci a ta yin yunwan mana. Amma an daga, ba kai saka ci shinkafa ba, ba kai saka ci wani abu ba. Ka je asibiti a ce ka sha zoɓo, ba kai saka sha shi ba. Kuma har yanzu Wangarawa suna da wani karin magana, sun ce mugun dawa in an harbe shi bindiga sama ne, ku tafi ku ci ciyawanku.
Gari lafiya. In ya samu ɗaya a cikinsu ya ce to yanzu kuka gan bala'i ya sami mu gudu. Shi ne wannan rayuwar da muke ciki. Ba wanda yake tsayawa ya ce abin da ake, ‘ya'yanmu ne a nan arewa suna nan suna iskancinsu, yaran matan su sha ƙwaya. In kana gan a sharin da yake fito bakinsu, ko ba ma guje zai fita ba, ƙwaya suke sha. Zina kuma tallansa ma ake yi. Da zina za a gan Sabon Gari ake jin sa, su fita su yi tallan zinan alanan, kuma su zagi kowa, ba sa jin kunyar kowa. ‘Ya'yan talakawan ne, ‘ya'yan talakawan ne. Ko Lagos ba yin wannan abu. Amma mu koma Allah shi ta zagi shugabanni, wani kama Tinubu ya zaga. Tinubu miskini, me zai iya yi? Shekaru ya zo masa, me zai yi? Mu koma Allah tukuna. Tinubu zai iya ce da mu ne? Mu roki Allah, Allah ya shirye mu da mu baki ɗaya da shi. Amma fita yi zanga-zanga yi man duk magana ce. Sa ka ‘yan uwa ku da ke zuwa karatu, a fara addu'a cikin sujada. In ba kafin Ramadan ya zo, talaka ba zai iya azumi ba. Zai azumi, abin zai buɗe baki ya zama wahala. In ba yaki yin azumin da rana, me zai ci? Saboda ka kama roƙo Allah. Kuma masu kuɗin mu wanda suke da shi, su ji tsoron Allah, fito da dukiyansu su taimaka ƙananan 'yan kasuwa. Dan kasuwa da yake da shi ya zo ya karya, sharrin sa ya fi wanda ba shi da shi. Sa ƙasashen da aka ci gaba, duk masu ƙananan masu dukiya sun karya, sha tara su, gwamnati taimake su, don za su iya riƙe iyalansu da danginsu shiru. Amma sun talauce, a nan na ake samu 'yan fashi, ba shi da hankuri. Allah ya sa mu dace. Ai yanzu muna kan zancen mutuwa ne. Dan girman Allah, fara da addu'a, fara da addu'a, fara da addu'a. A fara da addu'a. Amma kuna kalle irin siyasar mu, ku duba matasa a cikin siyasa da ya wuce. An iman da siyasa fiye da Allah. Kuma ana tsammani siyasan zai ciyar da su ne. 'Yan siyasa masu kirki a cikinsu a masa addu'a. Allah ya taimake su, wanda ba su kirki Allah ya shirye su. Kar mutum ya zama dan siyasa na kawai na cin mutunci da zagi, ka zama dan siyasa na neman gyara. Mutum kirki a cikinsu, facin ku ɗaya ko ba facin ku ɗaya, ka masa addu'a, ka ci Allah ya taimake shi, shi ma mutum ne. Ba adawa a cikin sha'anin musulunci. Shi sa na koma mu yi karatun kaɗan kaɗan, kuma dan Allah kun tashi da dare, dare na da yawa, ku ringa roƙo Allah, ba san a cikin ku. Wallahi akwai cikin ku wanda ya sujada ya ce, "Allah ka fito da mu a cikin abin da muke ciki." Wallahi sha Allah ya hamsa. Wallahi in Allah ya hamsa kuma shi kenan. To amma wani bai damu ba, ba zai yi ba. Bai damu ba, shi na jira na yi masa. A cikin ku akwai wanda ya sujada da dare ya ce, "Ya Rab, ya Allah ka tausaya mana." Sha Allah ya tausaya mana. Sha Allah ya tausaya mana. Abin da ake cikin addu'a ne da roƙon Allah a cikin sujada dare kuma. Amma ka baka da kuɗi, kana jin haushin kowa, ka zagi kowa, ba baka ba, wani yana da shi bai maka ba.